Bayan kyan siffa sai Allah ya ce duk ƙofar mu'jiza na buɗe ta a gare ka. Duk abin da kake so na mamaki yi abinka. Yasa shi mu'jiza a gunsa ba abin mamaki ba ce. Ko ya mu'jiza ko kai ya mu'jiza shine kalmar da nake ga wa ƴan uwa Shehu Ibrahim ya faɗa. Yace ranar daren haihuwar manzon Allah an ga abubuwan mamaki. Abubuwan mamaki sun yawa a daren da shugaba ya bayyana a duniya. Shehu ya ce amma akwai abin da ya fi wannan mamaki gaba ɗayansu. Ya to menene? Yace bayyanar zatinsa ya fi komai mamaki. Bayyanarsa, fitowarsa duniya. In mutum yana da kaifin basira a cikin lamarin Allah, in ya ga shugaba ya san daga nan ba wani abu da zai ƙara bashi mamaki. Haka shi ya gaya mu. Ya ce randa wani bawan Allah ya je gaya masa ɗin, ya ce in ya zo sallah dariya ce take kama shi. Sai ya ce matsalarka guda ɗaya ce, baka yawan salati ga shugaba. To bayan ya tafi na dawo sai yake cewa ai in dai mutum ya samu shugaba da kyau, to ya ga wani abu a duniya ya kuma bashi mamaki ya gama. Ya ga wani abu ya bashi dariya ya daina. Ya ga wani abu ya firgita shi ya daina. In dai ka samu annabi malam haka ne. Ka samu shugaba kuma shikenan yanzu ka koma kana rara gefe a katangan mutane, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba wallahi. Ka samu sirri babba.